A halin yanzu fa 'yan zanga-zanga da ke Daura a Katsina sun garzaya gidan Baba Buhari, sun je gidan su tattaki. A yanda kamar su gani a bidiyon nan suka mamaye gidan. A nan kuwa wasu daga cikin 'yan zanga-zanga ne suka tara motar mutane da kaya makil suke zubarwa suke cin ganima. Kusan an yi kone-kone a kowace jiha a Najeriya. Nan motar 'yan sanda ce aka babbala mata wuta. A Abuja an ƙone, an yi kone-kone a Nyanya. A jihar Yobe kuwa masu shago su suka koma suna gadin shagunan su kamar da kuke gani. An yi kone-konen buses da kuma kayan sana'ar mutane. Wannan kaɗan daga cikin bidiyon yadda wasu mutane suke kwasar ganima kenan kamar da kuke gani a jihar Kano, ko yana ɗebo abin da yake so. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, 'yan sanda a jihar Kaduna fa sun haramta wannan zanga-zanga kamar yadda kuke gani. Garin Kano ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya saka curfew 24 hours kamar yadda idanuwanku suke gane muku. A har yanzu dai kowa ya ce kenan malamai sun yi gaskiya da suka ce ba su da wannan zanga-zangar ba. Domin suna ta faɗa suna cewa idan aka yi zanga-zangar ba lallai ta haifar da ɗa mai ido ba. Dama sun faɗa fa sun ce ɓata gari za su iya shiga su ɓata wannan zanga-zangar. Kuma yanzu ba mu san ma ni da nawa gwamnati za su kashe ba akan cewa su ƙara siyo waɗannan abubuwan su gyara su. Domin daman neman hanyar kashe kuɗi suke kuma suka samu, kuma da kuɗin mu za a kashe kuma mu muka ɓata su. Wannan shine bidiyon mutumin da ya yawo tsara da sunan zanga-zanga. Akwai hotuna masu ɗauke da jini na kashe-kashe da kuma harbe-harbe da kuma ƙarar bindiga da kuma hotunan bindiga da kuma abubuwa da ban taɓa saka muku su a nan ba. Amma duk mai son ya gansu ya je ya duba story na Instagram, zan saka su da yawa a nan wajen. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma komai a Najeriya. Allah ya sa mu dace.